Harin da aka kai da sojoji suka kai Zaria lallai sun yi sanadiyar rasa abokin zamana, kuma ko in ce mai gidana da kuma 'yata, mai gidana Alhaji Shafi'u da kuma 'yata Nusaiba Shafi'u. So ina fatan Allah Ta'ala ya karɓi shahadansu, kuma Allah ya gaggauta ɗaukar mana fansar jininsu da azzalumai suka sheƙa. Allah Ta'ala ya ba jagoranmu lafiya, ya kuma gaggauta ƙwato mana su daga hannun wannan azzalumai. Allah Ta'ala ya bi mana haƙƙinmu da gaggawa. Ita ma 'ya ce a gare ni, kuma lallai kam ita ma Nusaiba ina jin rashinta, saboda ita yarinya ce mai ƙoƙari gaskiya. Ita ma ta ɗauki halin kamar mahaifinta ce. Ita ma ita ce babba a cikinsu, kuma gaskiya ta ɗauki girmanta sosai na saboda tana da ƙoƙari ƙwarai in ka ɓangaren addini da ɓangaren cikin gida, lallai tana da ƙoƙari. Misali ɓangaren addini, Nusaiba yarinya ce mai hazaƙa sosai. Ita ma kamar mahaifinta tana son sallan dare, tana son ibadu, har ma halwa tana shiga ma a cikin gidan nan. Sukan yi kwana 2, 3 bata fito ba ma. Kuma ɓangaren taimakawa harka musulunci tana da ƙoƙari sosai. Duk abin da ta san za ta yi ƙoƙari a kansa ta ga ta ci gabantar da addinin Allah, lallai tana da ƙoƙari a kai. Da jininta da dukiyanta ne da ƙarfinta ne, duk za ta yi. Kuma gashi ma har da jinin nata ita ma ta miƙa wa Allah.
Nusaiba, gaskiya Nusaiba zan iya cewa tana da abubuwa da yawa waɗanda ita gaskiya inda shi kansa abban da za a iya tambayansa a ce a 'ya'ya wa ka fi so, zai ce ma Nusaiba. Domin ita ta yi kama a kama ma kawai an yi ta ne ita a mace, amma kamar su ɗaya da shi. Kuma tana da ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u irin nasa, ɗabi'unta masu kyawu ne, domin ta kasance ita ma yadda yake da ƙoƙari kan taimakon addini, haka ita ma Nusaiba.
Da ɗabi'u mai kyau, tana da barkwanci, kuma tana da kula da mu da kuma ibada ma. Saboda yawancin lokuta, musamman irin da daddare, tana yawan tashi haka sallah tahajjud dai da sauransu. Kuma ɓangaren mu ma tana kula da mu sosai gaskiya yanda ya kamata, don tana son mu. Kuma banda haka tana da irin barkwanci da wasa da dariya. Zai wahala a ce irin an zauna da ita ko ba a yi wasa da dariya da ita ba ko dai makamancin haka, ko kuma ba ta yi wasa da haka irin kamar su Saida ba da sauransu.
Gaskiya tana son mu sosai da sosai, don ko ina ta je, in dai ta je ta dawo, za ta siyo mana abubuwa, a zauna a yi hira, a yi wasa da dariya. Tana son mu kuma tana kula da mu daidai gwargwado.
Ko ya duk abin da dai ka san za ta ko maulud nan da ya wuce, lalle kam na ga mutane da dama da suka yi ta kuka saboda rashin ta, saboda in dai maulud ya zo tana da wani ƙoƙari da take yi ta wayarwa da al'umma kai kan cewa lalle wannan maulidin na Manzon Allah sallallahu, annabin fa ba na mu kaɗai ba ne ba, Manzon Allah sallallahu na kowa da kowa ne. Ya kamata tana janyo hankalin mutane kan lalle lalle maulidin Manzon Allah sallallahu ba namu ba ne mu kaɗai, na kowa ne, saboda zaka ga ta yi abubuwa wanda yake na ƙyale-ƙyale da alawoyi da sauransu, takan raba ma yara da maulud nan wanda suke amawa da kuma na cikin harka ɗin ma, iyayen yara sukan ji daɗi sosai. Takan yi abubuwa da yawa, har ɗinke-ɗinken hijabai takan yi da kuɗinta ta rarraba ma yara, maza ma ta san abin da za ta rarraba musu. Wanda na wuce wurare da dama ana koke-koke, ana tai mata addu'o'i cewa Allah ya karɓi shahadanta, saboda gaskiya tana da ƙoƙari sosai. Kuma kamar a cikin 'yan uwanta matasa, lalle tana da ƙoƙari. Shi ma ta yi wani ƙoƙari yadda ta haɗa kan matasan nan na nan ɓangaren kinan maza da mata, wanda har suka zama tsintsiya maɗaurin su ɗaya, wanda ba za su taɓa manta da wannan yanayin nata ba. Kowa an aka tuna Gaskiya yakan yi kuka ya mata addu'o'i. Tana da ƙoƙari ƙwarai da gaske Nusaiba. Haka kuma ɓangaren cikin gida ma ba a barta a baya ba.
Za a yi muna za a yi kaza a addini, addini, addini haka. Zan je Zaria, tunda ko kafin waƙe a ɗin ma ina jin ta je Zaria sai da ta yi wajen wata ɗaya tana cewa nan, tana cewa ta za ta shiga halwa ne domin a gida yara za su dame ta haka. So ta je ta yi wannan kwanaki da yawa ɗin a gidan malam, wanda take cewa tana so ne ta ƙarasa karatun ta na Alƙur'ani a can, tun daga su yayi Ummi sun dawo da waye, kuma ga su yayi su Haila duk suna nan, za su yi karatu sosai. Na haka take cewa, "Umma, gaskiya zan je ne gidan malam, zan keɓe."
Nusaiba ya ce a wurin Alhaji, kuma ita ce 'yarsa ta farko. Kuma na sha faɗa ko da ba ya gaya min ba ne, ina ganin a cikin 'ya'yansa ita ce yarinyar da ya fi so. Dalili na shine saboda ita ce yarinyar da ya fara haifa. Sannan duk wanda ya haifi 'ya'ya ya san tasirin 'ya mace a gurin mahaifinta a cikin zuciyarsa. Na san wannan. Kuma abin da zan iya cewa, Nusaiba yarinya ce mai hazaƙa, mai ladabi, mai son addini. Tun da Nusaiba ta yi wayo, wannan ni a matsayina na makusancin mahaifinta shine ban taɓa ganin Nusaiba ba tare da hijabi ba. Ban taɓa ganin ta ba, ban taɓa ganin ta ba da full hijab har ƙasa ba har zuwa yau. Wannan shine abin da zan faɗa dangane da Nusaiba.
Sosai, kuma tana son 'yan uwanta. Za ka ga tana da barkwanci da su, ta yi wasa da su, ta yi dariya da su. Lokacin kuma karatu ta koya musu karatu. In bana nan bana damuwa. Shi yasa misali in na yi tafiya bani damuwa da yanayin gida ɗin, saboda na san tana nan, bani da matsala.
To ita ma dai maganar mu na ƙarshe shine damar lokacin da za ta tafi take faɗa min, take cewa, "Ma'asuma, kin ji abin da abbanku yake ce ya faɗa miki cewa ba komai za ki riƙa faɗa ma Umma ba?" Sai nake ce mata, "Eh, lallai kam na ji." Sai take cewa, "To shikenan, ni yanzu kin ga tafiya zan yi, taka tsantsan da irin waɗannan abubuwan." Sai nake ce mata, "To shikenan, insha Allah." To a lokacin ma har dai tana ta shirye-shirye dai, amma da ba ma za ta samu zuwa ba. Sai daga baya haka dai ta kira Abba, tana ta kuka, an kira ta an ce mata ga abin da ke faruwa a Zaria da sauransu da waye da waye. Ta take cewa yau insha Allah ko a kafa sai ta je Zaria da sauransu. To nan haka dai ta shirya. To duk da lokacin ma haka irin tana ta jin haushi, kamar dai sai ta ga kamar ba tafiya za ta yi ba. Sai daga ƙarshe sai da malamin nasu ya zo, tana shiga mota kawai sai ta mana dariya. To a lokacin ne ma gaskiya ni ma irin jikina ya bani kamar cewa ba lallai ba ne ta dawo. To irin tana tsaye kenan a cikin mota, Ummi ta ɗauko masa abu a nan cikin gida ta manta da shi. Sai irin ni kuma na tsaya a lokacin ma ba ma gaskiya da irin ya gani. Ina tsaye da wayana a hannu har na yi mata hoto, nake cewa a zuciyata nake cewa ina tunanin kamar wannan shine rabuwanmu na ƙarshe da sauransu. To bayan lokacin ta shiga mota, Ummi ta kawo mata abin sun tafi. Shine sai da suka je haka ta irin kwana sun kwana muna waya da su komai, sai ta kira ni ta ce min, "Ma'asuma, kaza an yi kaza, an yi kaza, wane ya yi shahada dai da sauransu, amma kar ki faɗa ma Umma." Haka dai ta kira ni ta ce min an yi kaza, sai dai in ɗau wayan in tafi ɗakin mu. In na ɗauka mun yi magana da ita, in kuka ne na.
Gaskiya wani abun in muka tuna ba ma jin daɗi saboda babu ita. Akwai abin da in aka yi Ita ce take yi mana shi, amma kuma yanzu ba ma yin shi saboda ba ta nan.